Su kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, kowa ya dare da rabanki, in ji masu iya magana. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa da kuma yin bankaɗa kan waɗansu ɓoyayyen al'amura da ke kai komo a cikin ita wannan da'ira. Wadda a wannan karo komar mu ta yi mana kamu na wato Honorable Nura Lawan Dala. Ga waɗanda suke bibiyar al'amuran siyasa a jihar Kano, ba bako ba ne, guda ne cikin fitattun 'yan siyasa, domin tsohon ɗan majalisar jiha ne na ƙaramar hukumar Dala, kana tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ita wannan ƙaramar hukuma cikin jam'iyyar PDP a zaɓen 2023. Bugu da ƙari, a baya-bayan nan ma ya nemi takara ta majalisar tarayya a jam'iyyar NDC Kwankwasiya, sai dai bai shiga cikin waɗanda suka samu rabauta da wannan tikiti ba. Honorable Nura Lawan, a madadin masu kallo muna maka maraba da zuwa wannan zaure namu.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Ibrahim Isaac dan Uwarano, kamar yadda aka saba. Da fatan za a biyo mu don jin tsarabar da Honorable ya shigo mana da ita. To, a karo na biyu muna maka maraba, Honorable Nura Lawan.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Al'amarin siyasa a baya-bayan nan, za mu iya cewa kana daga cikin waɗanda kuka nemi takara a tsarin Kwankwasiya cikin jam'iyyar NDC, kuma an ga yadda lissafin ya kaya da yadda aka yi ɗauki ba daɗi wajen fitar da 'yan takarar nan. Allah bai kaddara ka zama cikin waɗanda suka samu tikiti ba. Kuma abu mafi ɗaukar hankali, sai muka ganka a gaba-gaba wajen jagorantar waɗanda suka rasa makoma, ko in ce waɗanda suka rasa tikiti na takara a jam'iyyar. Kun je kun yi taro da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda ya sa kafa ya fice daga cikin wannan tsari. To, ba mu ji daga wannan lokaci zuwa yanzu ina aka kwana dangane da wannan motsi da kuka fara yi tare ba. Shin kuma nan gaba za ku biyo bayansa ne ku koma jam'iyyar APC, ko ya abin yake?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa, ranan ne maka barka. Kuma jama'a na ƙara sallama, assalamu alaikum warahmatullah. Kafin na baka wannan amsa kai tsaye, ina so in koma kan shimfiɗa wadda kai na harkokin takara da Allah ta'ala ya kaddara muka nema lokacin da Allah ya kama wannan jam'iyya ta NDC Kwankwasiya. Kuma duk abin da zamu yi muna yi ne da yawun al'ummar mu. Mun nemi wannan takara ta majalisar tarayya kamar yadda mun taɓa yi a baya. Kuma Allah ta'ala ya kaddara abin da ya kaddara, wanda muka karɓa kuma muka gode mashi akan abin da ya yi. Domin ni wanda yake yin takara a yanzu ta majalisar tarayya a cikin wannan jam'iyya ta NDC Kwankwasiya, kusan idan ban ce ina ɗaya daga cikin wanda Allah ta'ala ya yi amfani da su gurin tabbatar masa ba, to lalle na taka wata muhimmiyar rawa na Allah ta'ala ya bashi wannan abu a matsayin wanda suka nemi takara tare da shi. Ni na yi sanadiyar mutane wasu wanda suka janye masa tare da ni kafin ma a kai ga gabar da shi Madugu ya fitar daga cikin mutane bakwai wanda suka rage daga cikin wannan nema, har Allah ya kaddara kuma shi Madugu ya fitar da sunansa a matsayin cewar shi ne wanda zai yi takara a karamar hukumar Dala a wannan kujera ta majalisar tarayya.
To, wato kai ka jagoranci janye masa takarar ma.
Ai alhamdulillah, ni kamar yadda na faɗa cewar akwai mutane wanda suka same ni cewar ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A matsayina na wanda nake na shigo tsarin ne dama domin tsarin ya nasara, kuma domin mun zo ne mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma mu yi tafiya tare wadda za ta ba mu wani abu da muke kira wanda zai zama ɗa mai ido. To shi yasa da mu da jama'a mu dama mun riga mun yi da wajewa lokacin da za mu shigo cikin wannan tsari, cewar a cikin harkar siyasa ba yau muka fara ba. Mun ga abin da rigingimu suke bayarwa na alfanu in akwai, mun ga goma abin da suke bayarwa sabanin alfanu. Don haka muka ce in mun shigo za mu nema, kamar yadda sunna ce ka nema, Allah ta'ala kuma shi ke kaddara abin da ya so. Shi yasa muka ce mun zo za mu nema. Idan muka nema, idan mun samu, alhamdulillah, shine number one kenan, zai zama A. Idan kuma ba mu samu ba, sai mu tafi wani abu da ake kira plan B. Idan shi ma plan B bai yi ba, mu tafi plan C. To duka dai abin da Allah ya bamu, mu dai abin da muka ce dama da za mu shigo, cewar mu samu girma, mu samu daraja, mu samu mutuntaka, mu samu kuma tafiyar tare wanda idan Allah ta'ala ya kaddara an samu an kafa gwamnati, zai zama cewa za mu ji daɗin zamantakewar da muke, kamar yadda aka san mu cewar lokacin da Allah ya bamu dama Al'umma muka sa a gaba, kuma mun taka iya rawar da za mu iya taka, wadda har yanzu al'umma suke duban mu da wannan, kuma suke kaunan mu da wannan, kuma suke sha'awar a ce mun kuma samun wata dama wadda za mu iya ba su abin da muka ba su na abin da yake na ci gaban rayuwa, musamman ta ɓangaren gina ɗan adam da kuma kawo wasu al'amura wanda suke na ci gaban rayuwa baki ɗaya. To wannan shi isa da muka shiga, abin da aka zo da shi, shi isa bai ba mu wata damuwa ba gaskiya. Amma dai dole ɗan adam ya ji babu daɗi. Amma dai wannan rashin jin daɗin bai fito fuska ba, bare ma ya fito cikin aiki, ba wanda zai shaida ya fito, tunda dama mun to da wannan niyyar. In ba mu samu A ba, mu samu B, ko B ba ta samu ba, mu samu C. To wannan shine a taƙaice abin da ya faru a wannan lokaci. Kuma tun daga wannan lokaci mun ci gaba da tafiya cikin wannan harkoki ka'in da na'in a cikin harkokin NDC Kwankwasiya a cikin karamar hukumar Dala, da watakila su ma mutane wanda muke tafi tare da su a cikin gaɓoɓin wannan gamayyar tamu ta mutanen da suke tsofaffin 'yan majalisar jiha da wanda suke tsofaffin ciyamomi. Amma dai ni musamman a karamar hukumar Dala mun ci gaba tafiya da ni da al'umma ta, wanda har ma su ma suna ɗaya daga cikin wasu wanda suka rabauta da samun wasu kujeru na shugabancin jam'iyya a cikin mazaɓu da kuma ƙaramar hukuma baki ɗaya. Illa ba za ka rasa ɗan adam da samun wani lokacin abu na tuntuɓe ko kuma wani abun da a iya cewa da ake cewa harshe da haƙori a samu saɓani. To ita za ma zamantakewa ce wannan, wanda kuma abu ne da ba za a iya, ko in ce bai gagara a kawo shi kan tebur a tattauna shi domin a sami daidaito ba. To wannan shine, amma dai ina nan tare da su mutanenmu da muke a cikin wannan jam'iyya. Har yanzu mutane na suna nan kan shugabanci, kuma suna nan suna ta daɗa motsawa a cikin harkokin wannan jam'iyya ta NDC Kwankwasiya.
Amma batun cewar ka jagoranci janyewa shi ɗan takarar da ya samu dama a cikin ƙaramar hukumar ka a wannan jam'iyya, sai yake zama kamar ya sha bamban da tsarin da ake haska cewar Madugu ne yake yanke hukunci kawai, sai dai a baku umarni ku ce kun ji, kun bi, kun gani.
Na'am. Na'am. To gaskiya kamar yadda na gaya maka, da ni da wasu mutane mu shida a cikin mu 13 wanda muka nema. Mu shida, wanda ni gaskiya na yi magana da akalla mutum uku daga ciki, da ni na huɗu. Mutum biyu ne kawai ban san ta idda aka yi magana da su ba, ko kuma aka suka ga dama. Haka ranar da aka je, wanda shi Madugu ya umarnin cewar an daidaita, ko yi tambaya. An daidaita ne? Aka ce a'a. Ya ce to a je a daidaita, a kawo masa mutum ɗaya. To a nan da muka je nan gurin, a nan gurin da ni da mutum ukun da na gaya maka muka janye, mutum biyu suka kuma janyewa. Din da dama ni an yi magana da ni kamar yadda na gaya maka da daddare, an zo an ce ga abin da Allah ya kamata domin tafiya da aka shigo gaba ɗaya, a yi tafiya gaba ɗaya. Ga wani abu da ya taso na shi ABM wanda yake takara yanzu, cewar a bashi dama domin ya yi takara domin wasu dalilai wanda suka jaddada mun su a nan gurin, wanda kuma babu wani jayayya gabar da suka zo min da ita. Nan take na yadda, kuma haka aka yi. Da aka je Allah ta'ala ya kaddara. So idan wani abu da ake cewa ko a shiga ɗaki a ce wane ne kawai zai yi, ni wala ba zan iya cewa ba, ban sani ba, tunda dama ni na janye. Amma dai akwai sunaye wanda daga ƙarshe kuma Allah ta'ala ya fito da shi. Kaga wataƙila za a kiran wanda suke takara, tunda mu mun janye ba za a kira da mu ba. To ban sani ba an kirawo su ba kirawo su ba, Allah ta'ala shi ya sani, kuma wanda yake cikin su wataƙila shi zai iya faɗa haka.
To me ya faru Sanata Hanga na ga kun yi taro da shi a matsayin ku na waɗanda kuka rasa makoma ko rasa takara a cikin tsarin?
To kamar yadda ka sani, shi duka ɗan siyasa baya raina ɗan siyasa na ƙasa, na tsakiya, daidai da shi da na sama da shi. A duk lokacin da aka ce ɗan siyasa ya ce zo ka ji, to idan ka bar wannan zo ka ji ɗin, ba mamaki sai ka bar wata gaba babba wadda za ta taimaka ka kuma ta taimaki wasu ma a cikin harkar siyasa da rayuwa baki ɗaya. Kuma musamman shi sanata a matsayinsa na wanda yake kan kujera, ya zama kamar jagora ne, ko kuma in ce wani wakili ne na ita Kano Central, wanda kuma ni ina cikin Kano Central, wasu da yawa wanda cikin muke cikin wannan haɗaka da muka je gurin wannan taro muna cikin wannan Kano Central. Don haka ko babu komai, ko ba a jam'iyyar mu yake ba, ba mamaki in ya ce zo ka ji, ba mamaki a ka'idance na girmamawa ka iya tashi ka je, bare kuma yana cikin jam'iyyar mu. An kirawo mu, ko in ce ya kirawo ni, ni particular musamman gawar garan farko da na je gidansa, yi mun maganan harkar shari'a na cewar ana shari'a yanzu, akwai wasu, akwai ko Habibu sunan shi daga Fage da wasu sun kai kara na yadda aka fitar da 'yan takarkaru, don haka ba haka doka ta ce a yi ba.
Don haka idan muka je da ni da wasu muka shiga cikin shari'un nan, za a iya samun nasara. Nan take gaskiya na bashi cewar harkar shari'a na yi ta a baya, na san yadda take a cikin harkar siyasa, kuma in alfananta ne na gani, rashin alfananta na gani. Don haka wannan gaba ba na tunanin zan shiga cikin wani abu da yake a kiran aje a yi shari'a da harkokin jam'iyya da kuma harkar tsari da aka to a kai. So daga nan baya kuma nema na cewar to ya kamata a ce an zo an tattauna, domin shi ɗan siyasa bai kamata yana zaune a ce kuma shikenan ya daina motsi a siyasa ba. Shine ake kira an rufe shi ko an gama da shi a cikin siyasa. Don haka mu zo da jama'a, akan mobilizing yadda za mu zo a tattauna a ga yadda abin da ya kamata a yi cikin girmamawa da mutuntawa, kamar yadda kowa zai zata cewar wanda yake wakilci a kujera wadda ake kira ta majalisar dattijai, kuma hakika a shekarun ya kai ga wanda za a ce dattijo. So ba za ka taba zaton za ka samu wani abu na rashin daɗi ko wani abu da zai shigo da wata abu da za a yi kumbiya kumbiya ko wani abu da zai zo da yaudara. Idan mutum yana da kyakkyawar zuciya, to bana zaton zai yi tunanin haka. Shi yasa a wannan gaba ne ƙoƙarin akwai mutanenmu da muke da fahimta da kuma tafiya tare, wanda tun lokacin da yana sanata a 2003 duk tare muka yi a harkokinsa a wannan lokacin. Mu ma muna takarkarmu, ni da Umar masu matikal wanda yake a Gwale, muna takarar kansila a lokacin a 2003. Lokacin Nasiru Rabo da Sagir Abdulkadir Fanshekara suna takarkarin ciyaman a ƙaramar kuma Fagge da ƙaramar kuma Kumbotso. Ya da shi a Gezawa yana takarar majalisar jiha lokacin shi kuma a wannan 2003. Haka Allah ya sa da mu da shi Rufai yana takarar sanata. Kowa ya sani ita a harkar takara, musamman ta sanata, wanda yake ƙasa yawanci su yake tallafa sama. Haka Allah ta'ala ya kaddara mana gaba ɗayanmu da na lissafa ma da shi sanata duka muka samu abin da muke nema a wannan lokaci. To amma tun daga wannan lokaci babu wata alaka da za a iya cewa an kulla ta da Honorable Rufai, ta min distinguished Senator Rufai, tunda Allah ta'ala ya ba mu kowa damammakinsa. Sai shigowar da muka yi Kwankwasiya lokacin mu, shi Allah ya kaddara ya kuma zama sanata, yana cikin wannan tsari. To shine muka kuma neman sabunta wannan alaka a wannan lokaci. To amma duk da haka, wannan lokaci ya amfani da wannan dama, kamar yadda na gaya maka, na kira cewar in ƙoƙarin kirawo mutane wanda suka yi takarkaru, ba tare da cewar wane ko wane ko wane ba. Amma dai ni da alakata da mutane wanda na san sun yi takarkaru, kuma da kyakkyawan zaton baka san me za a je a tattauna ba, me za a iya zuwa a je, watakila abin da za a yi zai iya haifar da ɗa mai ido, watakila zai iya kawo wani alkhairi wanda ko ba ga kai ba ko zuwa ga wani, ko kuma ita al'ummar, ko kuma shi tsarin da ake kai. Shi yasa ne ƙoƙari na tuntuɓi mutanenmu, wanda akalla wannan mutanen da na bayyana sunayensu da Awilo a ciki, a matsayin shi bai taɓa riƙe wani mukami ba wanda yake a Gwale. Ni ne na tuntuɓe su na cewar ga distinguished Senator Rufai Hanga ya neme ni, na je gidansa karo na ɗaya mun yi kaza, karo na biyu ya nemi cewar a nemi mutane domin a sanar da su ga abin da yake buƙata a haɗu a tattauna. To kuma Allah ta'ala ya sa duk suka gamsu, ganin suna da kyakkyawan zato gare ni da kuma kallon cewar ba za a zo da wani abu wanda yake na wasa ba. Shi yasa suka gamsu, muka haɗu, muka haɗa wani forum wanda suka shugabantar da ni a matsayin ni ne dama na tuntube su na wannan ɗinsu. Haka Sanata Rufai Hanga ya kuma kira na ranar Alhamis ta wadda aka yi taro ran Asabar, wanda kake cewa ka gan mu. Yana daga Abuja ya kirawo ni cewa do Allah da Annabi ne ƙoƙari ne organizing wannan mutane 'yan takarkaru wanda suka yi takarkaru na a zo a tattauna, domin ya zama cewar ɗan adam ko bai samu takara ba, ya samu wani abu dai da ita al'ummarsa za su ci gaba da motsawa a cikin harkar rayuwa. To fahimtar wannan, kamar yadda na gaya maka, abu ne wanda yake janibin siyasa za ka iya fassara shi, mutum da yake kan kujera kuma yake shi kaɗai shi ne sanata a Najeriya gaba ɗaya a wannan jam'iyya da ake ciki. In ya gaya maka wannan, zaka zaci wani abu ne wanda yake zai iya haifar da ɗa mai ido, wanda a cikin jam'iyyar za a iya samun wani abu da yake ko muskuta nan ko ɗan matsa nan a cikin kuma natija, a cikin kuma abin da ya kamata ya zama a kirawo shi abu yake wanda ba na hayaniya ba ko kuma na kawo wani rikici ba. To gaskiya da haka, da irin wannan tunani, Allah ya sa muka je gaba ɗaya. Har ran da muka je gurin ofis ɗinsa, muka shiga ofis ɗinsa, muka tadda shi da wasu mutane da suka zo.
Babu cikin wanda ya ƙoƙarin cewa sai ya tambayi distinguished senator menene abun da za a yi. Amma dai gaskiya akwai wansu da wanda cikin wanda muke tare da su, ni sun tambaye ni mun wata magana da shi. A'a, me za a yi tukunna a gurin? Ni dai na ce musu a kyakkyawan zato, mu yi masa kyakkyawan zato, ya kirawo mu zo mu ji ko menene. Da muka shiga bayan shi akwai Right Honorable Danja, wanda shi dama sun yi ta majalisar tarayya tare da shi a 1992, ya zo wannan guri, aka tashi muka shiga ga baki ɗaya. Bayan mun shiga sai muka ga kuma ayan wanda ake cewa social media kenan ko, an fara haske-haske na guri kuma, amma abin da aka tattauna ba abu ne da shi a yanzu muka gan shi gaskiya a aikace ba. Dan da wannan lokacin tattaunawa aka yi, aka ce a za a koma jam'iyyar APC.
Me aka tattauna?
To da tun a gurin gaskiya za mu bara za mu faɗa ba haka muka zo ba, ba haka muka sani ba. An yi tattaunawa ne cewar an ɗan sassami sosuwar zuciya na mutane, to kuma shi ɗan siyasa ya kamata ya tunani na abun da yake zai ci gabantar da tafiya ta siyasa, musamman mutumin da yake da mutane a ƙarƙashinsa ko yake da su a bayansa. A gurin nan ya kawo cewar jam'iyyar APC tana neman sa, jam'iyyar NDC tana neman sa, ita ma amin jam'iyyar ADC tana neman sa, ita ma jam'iyyar NDC din, har shi wanda yake takarar gwamna da mataimakinsa sun zo gurinsa, kuma ana daɗa yunkuri na yadda za su gan shi a daɗa tattaunawa. Wannan abubuwa su muka rabu, aka ce to aje bayan sati ɗaya, bayan an gama ɗan tattaunawa, kowa ya je ya tuntuɓi al'ummarsa, kuma a dawo sati ɗaya a zo a kuma tattaunawa. Wanda bayan wannan cewar an rabu sati ɗaya, daga nan gurin da ya tafi ba mu gan shi ba har bayan sati 2. Wanda ni na ɗan yi tuntuɓa lokacin na nemi waya cewa an yi sati ɗaya za a zo a dawo a zauna. Kuma gashi ban je cewar a aka ce a wani abu ne ya ɗan riƙe shi, don haka a bari dai tukunan ya gama abin da yake.
Kafin sati 2n ɗin, ai labarai da suka bayyana shine kuna cikin waɗanda kuka dafa masa ko kuka mara masa baya a game da ƙudurin neman makoma tun da an wofantar da ku a tsarin Kwankwasiya.
Na'am. A'a, ai kamar yadda ne maka jawabi, iya abin da aka zo aka yi kenan, kuma iya abin da muka sani kenan. Ai idan rasa takara ne, ai ba shi kadai ne ya rasa takara ba. Duka jama'a ne suka rasa takara, kuma ni ina zan iya zuwa in taimake shi ya samu takara? Ni ma ba zan iya taimakon sa ya samu takara ba, shi ma ba zan iya taimakon sa ya samu takara ba. Amma kamar yadda na gaya maka, Bini yana sanata, kuma sanata wanda kusan shi kaɗai ne tilo a cikin jam'iyyar nan. Za ka iya ma kyakkyawan zaton cewa in ya ce zo mu tattauna, ba mamaki ko ya taɓin alli da gida da waje, musamman abin da nake nufi gida da waje, da su daga nan jihar Kano shugabanci da jagoranci, da kuma ita jam'iyyar kan kanta a ƙasa. To wannan shi ya bayi ga lokacin kwatsam sai muka gan shi a hoto cewar gashi ya je fadar shugaban ƙasa. Kwatsam sai muka kuma ganin shi gashi gwamna Abba Kabiru ya je gurin shi. Kwatsam sai muka kuma gani gashi ya je da ɗan shi gurin gwamna Abba Kabir. Daga nan kuma babu wani abu da ya faru, sai muka ji cewar ya declaring cewar ya fita daga jam'iyyar NDC. Wannan shine abin da ya daɗa ɗaga mana hankali, ya daɗa bamu a tintintini a cikin dama cewa to kiran wani irin kira ne kenan wannan. An kirawo an ce a zo a haɗu domin a yi tunanin wani abu da zai iya kawo daidaito ko wani abu da zai iya kawo wani abu makwamancin abin da ka nema ko kuka nema. To kuma babu dawowa a zo a kuma wannan tattaunawa. Amma na farko an tafi an jefa da shugaban ƙasa, na biyu an je gurin gwamna, an kuma koma gurin gwamna da yaro, kuma an ma ce an fita daga cikin jam'iyya wadda gaba ɗaya mu muke cikin jam'iyyar nan.
Ta ai duk wannan ba a rana ɗaya ya faru ba, honorable. A tsakanin su bayan ya gana da shugaban ƙasa, wata bai zo kun tattauna ya ce muku ga inda aka kwana ba, sannan bayan ya gana da gwamna ya zo ya ƙara tattaunawa da ku tun da ya ce tare za a zo a tafi a dunkule za a fi daraja din.
Haka. Ai shine kamar yadda na gaya maka. Tun daga lokacin da ya tafi, an yi sati ɗaya za a dawo a tattauna. Shi in ya tafi Abuja, dan ya gaya mana cewar ma distinguished senator Excellency Tambuwal ya gaya masa cewar da Atiku da David Mark za su zo gidan shi. So kaga a cikin wannan rutsin ai ba mu gama Atiku da David Mark da shi Tambuwal sun je gidan shi ba.
Kaga da sai mu kawo cewar a'a, dama ya je din kamar abin da ya faɗa, watakila nan NDC yana magana da su a samu daidaito, nan kuma yana magana da ADC, nan kuma yana magana watakila da APC din. Kaga ya zama abu uku.
Haka.
To amma sai muka ga gabaki ɗaya daga fadar shugaban ƙasa sai zuwan gwamna, sai shi zuwansa gurin gwamna da ɗansa, sai kuma fita daga cikin jam'iyya. To shine abin ya bamu mamaki. To daga lokacin ne a matsayina
To ko haka ne, me kuka yi wa fassarar lamarin?
Ai kafin a zo fassara tukunna, daga lokacin su waɗanda nake jagoranci, wanda na lissafa ma a baya, sun daga tuntuɓa ta: ya aka yi haka, ya aka yi kaza, ya kun yi magana da sanata ne ya ce maka wani abu? Ai ba haka aka rabu ba. Ai na ce wallahi haka ne, ni ma na san ba haka aka rabu ba, amma na neme shi da irin mutanensa, sun ce sai ya zo tukunna sannan za a iya jin ba'asi menene a bakinsa. Tun daga wannan lokaci da ya zo, ni na neme shi lokacin da ya zo, wannan zuwan nasa kenan.
Haka.
Amma da na je gurinsa babu abin da ya iya gaya mun sai cewar ai zai ga gwamna, ai zai ga abu nan. Kaga wato gaba ɗaya yana magana ne na wancan abu da ya je yi, wanda ni na kira attention ɗinsa cewar lokacin da muka rabu mun rabu ne cewa sati ɗaya za a dawo a zo a zauna. Wanda gaba ɗayan mu dai wanda na kirawo mun zo gurin nan ne ba mu san me muka zo a yi ba. Amma dai mun ma kyakkyawan zato, kai sanata ne wanda kake kan kujera, kuma kai ne kake jagorancin wannan sanatoriya tamu, kuma ɗan jam'iyyar mu ne na NDC. Da haka in ka kira mu ko menene za mu zo mu tattauna. Amma ga kuma abin da ya fito. To tun daga wannan lokaci shi isa muke kallon cewar wannan abun gabaki ɗaya ya zama wani abu wanda sai a jiya ko shekaran jiya muke samun labarin cewar ai shiri ma yayi nisa, cewar yana jiran gwamna ya saka masa lokaci da za a karɓe shi a cikin jam'iyyar NDC. To sai muka ga jam'iyyar APC.
NDC ko APC?
Sai muka ga ba mu ga ta zama ba, tunda mu na farko ya kira mu ya haska fuskan mu. Kuma shine tambaya da nake so dama ne wa shi distinguished senator. Ya haska fuskan mu ne ya ɗauka domin ya tafi bila da ita da gurin gwamna domin ya ciniki, ko kuma ya ɗauki fuskan mu ne da bidiyo da mu mutanenmu a cikin ƙananan hukumomi da suke cikin sanatoriyarsa, wanda a cikin al'ummar da yake da ita ba shi da makwafin irin wayannan mutane, domin ya ƙara daraja a gurin mutanen da yake zuwa yake wannan mu'amalar da su na jam'iyyar APC, ko da wata hujja ya ɗauki fuskanmu da hotunanmu da kiran mu taro da ya da abin da aka tattauna da kuma abin da ya je canja ya tafi jam'iyyar APC.
Kowace fasara kuka yi wa ganawar?
Abin da muka gamsu da shi, cewar sanata abin da yake kira na cewar shi Madugu da jam'iyyar NDC Kwankwasiya sun ci amanarsa ko kuma suna shirin cin amanarsa a lokacin da yake faɗe. To shi ya zo ya yi mana wannan cin amana, kuma ya yi mana wannan rashin dattako, kuma ya yi mana wannan kumbiya kumbiya, kuma ya yi mana abin da ake kira rufa-rufa na siyasa. To wannan shine abin da zan ce abin da ya mana.
Amma anya a bashi wannan fasara, la'akari da cewa ko sauyin shekar da ya bai bayyana cewar da yawunku kuma tare da ku gabaki ɗaya ya shigo jam'iyyar ba.
To amma duk wanda ka kirawo ka ce zo mu tattauna, sai na ɗauki hotonka, na ɗau bidiyo ɗin gurin taron da aka yi da kowa da fuskarka da komai da komai, sai kuma ni na tafi na je ne magana da wasu, kuma na yaɗa wa duniya ta gani. Na je na kai musu ma watakil bidiyon, watakil ma ko kafin in je gurin su ya je gurin nasu bidiyon da sun je. To kaga shine abin da ake kira shine ciniki na siyasa kenan.
To wato in na fahimta kuna so ku ce ya tattara ku ya je ya sai da ku.
To abin da ina gani yake ƙoƙarin yi kenan, ko kuma ya riga ya yi shi. Shine tambayar da muke masa, amma dai mu ba za mu siya siyasa ba.
To yanzu ba ku da tunanin kuma ku bi shi cikin jam'iyyar APC in ma wani abin za a kasa har da kuɗin?
Ai dama ba abin da aka gino ba kenan tun farko. Mun gino mu haɗu tunani gaba ɗaya a yi shawara, idan abin da zai yiwu ne muka kalli zai yiwu mu ce alhamdulillah, mu je mu tafi mu je mu yi shi. A jam'iyyar NDC kamar yadda na faɗa yana da gad da muke kallon sa da za a iya samu. Ita dama rayuwa gaba ɗaya give and take ce. Idan baka samu wani abu ba aka ce a cikin tattaunawa ga wani abu, za ka iya dubawa. So ba a yi wannan ba, don haka ko da a cikin wata jam'iyya ta APC ko wata jam'iyyar NDC, idan shi ne zai tafi kamar yadda ya a yanzu da kashin kansa ya je yi wani abu, kuma ya dawo mana ya ce mana wai gashi ga wani abu da ya a ku zo mu kuma ga wani abu, a kai ka samu kaza ko zan samo maka kaza, Ba wannan muka rabu tun farko za a yi ba. In wannan za a yi, mu ma muna da kan kanmu da za mu iya yin kowane ne.
To amma me yasa kuka bi shi da tsammani ko kuma igiyar zato da kace kun kyautata masa zato ba tare da kun tambaye shi tartibin menene manufar ganawa da ku ba?
Eh, to ai shine na gaya maka. Farko kana kallon mutum ne a matsayin shekaru da matsayin matsayi da Allah ya bashi yake kan kujerar sanata. To shi isa tun lokacin da ya kiran, kuma yana cikin jam'iyyar mu ta NDC. To dole ne ka girmama wannan kira da ya yi maka, musamman mutumin da ya kira ka, ka zo gidansa kuka tattauna, ya bugo maka waya, ya nemi da Allah ka kira masa wane, ka nemi wane, ka nemi wane.
Wai shi ne ma ya bugo waya ne ma ya nemi ce ka nemo
Shi ya bugo min waya bacin ya nemi na zo gidansa har sau biyu. Ya bugo min waya, ya nemi kuma in ma coordinating waɗannan mutane wanda ka gansu, duk wanda fuskarsa ta fita a matsayin an san shi ya taɓa riƙe wani mukami, ko kuma wani mutum ne wanda Allah ta'ala ya fito da sunansa a cikin siyasar Kano.
To amma idan har shi ne ya zo ya wannan, to kuma a ce har waɗannan abubuwan sun faru ba tare da ya ci gaba da tuntuɓar ka ya wajen sanar da kai ga abubuwan da suke faruwa ba?
Wanda a cikin ƙaramar hukumar Na'am. Babu abin da ya kuma tuntuɓa ta tun daga wannan lokaci.
To kai me yasa baka tuntuɓe shi ban haka ne?
A'a, ai kamar yadda na gaya maka, daga ƙarshe na nemi ganin sa. Kuma na gan shi, wanda na yi masa tambaya akan yaya wa'annan abubuna da aka rabu cewar za a je a dawo sati ɗaya. Ya kuma wannan abubuna muka gani, har ike tambaya ta cewar ban ji labarin an kafa kwamiti. Na ce kwamiti na me? A nan yake faɗa cewar kwamiti zai ga gwamna gobe, zai abu nan. To daga nan ne na san cewar abin da muka rabu farko a gina na tattaunawa na in wani abu zai yiwu wanda yake zai bada natija cikin lumana, cikin kwanciyar hankali a cikin jam'iyyar mu ta NDC, kuma ko kuma wani abu ma wanda in ma ba a cikin jam'iyyar mu ta NDC din ba ne, ya zama yawun mu ne dai baki ɗaya aka haɗu aka yi. To wannan abun an sauka daga kansa, an saba masa, kuma ina kallon wani abu ne wanda aka zo da shi ya zama na rashin girma, na rashin dattako, abu ne kuma na cin amana, abu ne kuma wanda ake kiransa ya burin burin a cikin siyasa.
Kuna kallon Sanata Hanga kuma yanzu ya ci amana ku?
Wannan ita ce cikakkiyar cin amana ma.
To.
Dan duk wanda ka kirawo, kamar yadda na gaya maka, a cikin girmamawa, bai tambaye ka me zami ba, saboda kuna guri ɗaya da shi a zaune, ko shine cikin jam'iyya ɗaya. Sai kuka zo kuka yi wani abu na ɗan tattaunawa da shi wanda ba abin da ije yi a yanzu wanda yake a ƙasa na tafiya ya je magana da jam'iyyar APC ko ya magana da shugaban ƙasa ko da gwamna ko kuma har ya ce ma ya fita daga NDC. Ba wannan abin aka tattauna ba a gurin. Kuma ya je ya yi shi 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 kadai. To ai kaga dole ka kira shi cewar ya ci amana.
Kuma bai zuwa ci gaba da baku bayanin ga halin da ake ciki?
Ai har kawo yanzu ban sani ba dai ko yaransa.
To amma da a ce Sanata Hanga ya zo ya tara ku ya ce muku ga mafitar da aka gano, za ku yadda ku bi shi a tafi tare?
Shine kamar yadda na gaya maka, ai in dai duk abin da za a yi a siyasa, ni yanzu a matsayina na Nura Lawan Musa, da matsayin Nasiru Rabo, da matsayin Sagir Abdulkadir Fanshekara, da matsayin Umar Jibril Mathematical Gwale, da matsayin Ya'u Muhammad Dashi, wanda Allah ya taɓa rabautawa da wani tagomashi suka riƙe wasu kujeru a cikin jihar Kano, an san su, sun ba da gudunmawa. Ai yanzu mun wuce a siyasa kawai wani ya je wani abu ya tattauna ko ya wani abu kawai ce zo gashi kaza ka ji kaza, ko a cikin jam'iyyar NDC ne wadda muke ciki gaba ɗaya tare da shi, in dai zai yi wannan, za mu kalle shi a matsayin bai girmama mu ba. To bare kuma a cikin wata jam'iyya wadda ba abin da muka zo dama mu yi kenan ba, kuma ba abin da ya haɗa mu ba kenan. To wannan shine shi yasa
Wace ansa ka samu da ka ci gaba da tuntuɓarsa kana kalubalantarsa cewar ga ya sauka daga tsarin abin da kuka tattauna a baya?
Ai gaba ki ɗaya, kamar yadda na gaya maka, sai ji nake labari cewar ana shiri za a karɓe shi, ana jiran gwamna ya bada lokaci.
Wai har yanzu bai ɗau wayar ka ba ne, ko a'a kai ne baka samu damar ganin sa kun zauna kun tattauna ba?
Ai shine na gaya maka, waya dama bai da waya ba. Amma na tuntuɓi yaransa, wanda dama daga cikin su akwai wanda yake turo min yi magana da ni, akwai kuma wanda daga lokacin da na je a cikin zuwa na gidansa, shi ma mun san juna da shi, aka muka canjin waya, ina tuntuɓarsa.
Ya ki ɗaukar waya?
Abinda kawai suke gaya min cewar suna shiri, suna jiran gwamna zai karɓe su. To wannan shine abin da yake daga gare su, wanda shine abin da ya bayu ga mutanenmu. Muka zauna muka daɗa magana da mutanenmu, muka ga cewar wannan ba shine mu matsayinmu da muka ɗauka ba. Kuma gaskiya, kamar yadda na gaya maka, ko a cikin jam'iyyar NDC mu matsayinmu ya wuce ka zo kawai ka ce za ka ba mu labari, ka kirawo mu ka ce za ka ba mu labarin kaza.
Aje a cinikin ku a sai.
Bare kuma yawa ka tafi wani guri da hotonmu da bidiyonmu da waye, ka je wani guri, ka je ba mu san me ka je kai ba.
Ka dawo ka ce zaka ba mu labari. A dama ba abin da muka shirya za mu yi ba kenan, kuma ba ma cikin sa. Wannan harka tasa ta Rufai Sani Hanga, muna gaya wa shi shugaban ƙasa da babban murya, muna gaya wa gwamna da babban murya cewar ya sani wannan hotuna wanda Rufai Hanga ya amfani da su na nuna cewa yana da jama'a, mu ɗin nan mu ne dai, mu kuma ba haka muka rabu da shi ba, kuma ba magana jam'iyyar APC a tafi APC muka da shi ba. Kuma shi kadai idan sun saka ranar da za su karɓe shi, cikin yadda Allah za su karɓe shi da kujerarsa da irin 'yan tsiraran mutanen watakil wanda suke tare da shi.
Ba za ku mara masa baya ba.
Ai dama ba haka muka yi ba.
A'a, me yasa kuke cewa da 'yan tsiraru ne? Kun fi shi jama'a kake nufi?
A'a, ai ka san in ka ce a gurin Rufa'i Sani Hanga yanzu wanda suke a tare da shi, in ka kira Honorable Nura Lawan, ka kira Honorable Sagir Fanshekara, ka kira Honorable Ya'u da shi Fage a Gezawa, ka kira Nasiru Rabo Fage, ka kira Umar Jibril masu matikan, har ma shi a Wilo in ka kirawo shi ka haɗa. Idan wannan fuskokinmu daga gani in ka cire, to waye a gurin kuma?
Na'am.
Ai tambayar da nake kenan, waye kuma a gurin? A inda da su da sai a kawo.
Shi a karan kansa kana nufin ba shi da magoya baya?
To ai inda yana da su, ai ba zai tuntube ni ya ce in ma coordinating ba. Yanzu kamar ni in zan bar jam'iyyar da din nake, ba na buƙatar in tuntubi wani in ce da Allah ya mun coordinating. Kowa ya san haka. A karama
Au, so kake ka ce rashin jama'a ne yasa ya ce kai kuma coordinating waɗansu masu jama'a?
ba mamaki Shine dalilin da yasa.
To. Dan a auna a ce yana da ɗan nauyi shi ma.
Ya je ya ciniki yawa wanda zai abu nan ba mu san meye ba. To wannan shine a taƙaice. Da haka muna jaddada musu, idan sun yi ciniki da shi, to san cinikin da suka yi da shi, amma ba da fuskokinmu ba. Ko muna daɗa gaya wa shi Sanata Rufai, Babu mu a ciki.
Babu ku a cikin cinikin.
Dama ba a gina da mu ba, kuma ba a kwashe da mu ba, kuma dama mu ba a ce mu zo mu ji ba ma, dan abin da aka kira mu mu ji ko mu tattauna ba wannan ba ne. Da haka muna gaya Sanata Rufai Hanga cewar wannan abun da yi da muke kira political fraud
To. Damfarar siyasa kenan ba.
ba zai tafi a haka ba. Damfarar siyasa.
Ya ci akai a bashi wannan fassarar?
A da gaske kwa.
To.
Ai ka kirawo kamar Honorable Nura Lawan, na gaya maka, ai ko gwamna ne yanzu in zai tafi wata jam'iyyar, ba dan shi yana kan kujera ba, ya kira iri na, iri na, iri na, iri na, yanzu irin wanda na lissafa maka, kawai shi kenan ya tafi je ya gama abin da zai gama, ya zo ya ce ai kuma ku zo mu tafi. Ai ko shine za mu gaya masa cewa wannan political fraud kai ka ɗau hoton mu ka je ka haska, dan kowa ya san mu su wane ne a siyasar Kano.
To.
Wannan shine abin da nake gaya masa. Wannan abin da ya ba zai tafi haka ba. Za mu yi ƙoƙarin mu claiming damages wanda ya mana a cikin harkar siyasa na ka ɗau hoton mu ka tafi da shi wani guri ba mu san me ka je kai ba.
Claiming damages kuma?
Za mu claiming.
Au, abin ma bai tsaya ba, zai tsaya iya haka.
A ba zai tsaya ba.
A'a, ku tsaya iya ba ku bi shi ba mana jam'iyyar APC.
To ai dama ji tafiya bin sa dama ba a shirya bin dama nasa ba, ba haka aka shiryo ba.
To shine tunda kun ce ba za ku bi shi ba, da wai ku ta ku tsaya iya haka, me kai ga cewa za a yi claiming damages?
Ai da an shiryo abu ne dan uwa, sai wani abu ya faru a hanya. To sai ka ce bari in ƙyale, ba zan bi shi ba kuma ba zan wani abu ba. To ba a shiryo abun ba dama tun farko, ba gino haka ba.
To kuma shi ma bai ce daman da ku zai koma APC ba ko da ku ya koma ba.
Amma ya tafi da hotunan mu da bidiyon mu, ai ya je ya nuna a APC din gurin da ya je. Ko kuma ya aika da shi kafin ya je, domin sai da yayi wannan tukuna sannan ya je fadar shugaban kasa, sannan ya je gurin gwamna Abba, sannan ya kuma koma gurin gwamna Abba da ɗansa.
Ba dan yayi wannan ba, ku a gurin ku ba za a gane yana da nauyi ba, ballantana a ɗauke shi da daraja.
Yawa dan uwa, inda yana da nauyin ada ba zai wannan ba.
Na'am.
Eh, ai inda yana da shida ba zai wannan ba. To dan haka dai kam tabbas.
Amma ya claiming damages, me ma'anar claiming damages? Za ku shigar da ƙara kotu kake nufi ko kuma?
Ko ta wace hanya wadda shari'a da doka ta yadda da shi, da duk wanda ya wannan, to in Allah ya za mu bi shi domin mu nuna masa cewar abin da ya bai yi natija ba, bai yi dattako ba, abin da ya cin amana ne irin wanda yake kira cewar an yi masa, in ma an masa a jam'iyyar NDC Kwankwasiya.
Au, in ma ne?
To in ma an yi masa man, to ai mu ban sani ba an yi masa ba ai masa ba, tunda abu ne na cikin ɗaki suka yi.
Au, ba ku yadda ba cewar ku an ci amana tasa?
A'a, ai ba zan iya cewa an ci ko ba ci ba.
Kuma fa duk kun shiga cikin layin waɗanda suka rasa makomar makamar rasa takarar.
To ai shine na gaya maka, shi rasa makoma ko rasa takara ko rasa wani abu, ai ta idda ike biyuwa. Kamar ni na gaya maka, ni ne ma na jagoranta aka janye. Ni yanzu sai in ce an ci amana ta, an hana ni takara? Ai, ba zan faɗi wannan ba.
To amma kuma shi a tsarin yadda nasa abin ya tafi da sadaukarwar da yawa tsarin Kwankwasiyar, sai kuma ku ringa zama kila wakala wajen kin yarda ma da cewar an ci amanarsa.
Ai sadaukarwa, ka san shi mataki na rayuwa. Sai ka taka wani mataki ma sannan kake yin wani abu da za a iya ganewa abin da kai daidai kai ko rashin daidai kai. Ai sai da ya fara samun takarar tukuna a Kwankwasiyar ko?
Sannan ma kuma ya samu zaɓen a cikin jam'iyyar Kwankwasiyar, ko duk da lokacin ba ma ciki.
Haka.
To da haka kuma ko menene, kaga a lokacin ai ba mu san ta ina suka bashi takara ba, ta ina suka taimaka Allah ta'ala ya kaddara masa ya zama ba, wani irin abu suka yi masa ba. To da haka yanzu mu dan ya ce an ci amana sa, ai ba za mu iya ganewa ba, tunda ba da mu aka yi ba, ba kuma a buɗe aka yi wannan abin lokacin.
To amma shi ya buɗa ya ba da labarin abubuwan da ake ya kamata a gaskata.
To ai Labari kowa zai iya ba da shi. Eh, kowa zai iya ba da labari.
Saboda haka ba ku ma gaskata labarin nasa ba kenan.
To labarin sa dai gashi nan, ni dai na ji, ko in ce mutane sun ji.
Amma ba ku gaskata labarinsa ba kuma har ya iya jan ra'ayinku ku je ku yi wacce tattaunawa.
Ai tattaunawa, kamar yadda na gaya maka, ba tattaunawa ce ta cewar a fita daga jam'iyyar NDC ba.
Eh, amma ya ce muku tunda har an rasa takara bai kamata a zauna a rarraba ba, a zo a dunkule, wata za a fi samun wata makoma ta gari.
To ai shi ne na gaya maka, mutumin da yake kan kujerar sanata.
To tun da ya faɗa haka kuwa, kaga ai wata akwai wani abu na musamman kenan da ya kamata a ce kun zauna.
Mutumin da yake kan kujerar sanata, kamar yadda na gaya maka, ina da jaddada maka, kuma sanata shi kadai tilo a cikin wannan jam'iyya, ai dole in ya gaya maka cewar zo mu tattauna domin watakila za mu iya samun wani abu wanda yake koda ba a samu A ba, kamar yadda na gaya ma a baya, B ko C. Ba mamaki a gurin tattauna ya ce, a ai na zo na tattaunawa, shikenan, dama ai na taba cewa ni ina so in zama DG campaign na dan takarar gwamna, kamar yadda ya dinga faɗa cewa ya ma nema ya taba gaya wa shi jagora Kwankwaso.
To ka sani ko a cikin duk ganawar da ya da waɗancan, da ko shugaban ƙasa ko shi gwamnan, duk yayi maganar ku, kuma an tanada muku kuma makomar ku idan an karɓe shi din duk za ku samu makoma.
To, Ai shi ne na gaya maka, ai ba mu rabu dama ije wannan ba.
To idan misali yanzu akwai ku a cikin jaddawalinsa cewar in ya koma ga makomar ku, kuma yanzu waɗannan maganganu suka fito, ba bai zama kun yi gajin haƙuri ba?
Ta abin da babu shi ma baka maganarsa. Eh, ai mu dama babu shi a gurinmu. Bai ma shiga zuciyarmu ba, bare ma ya shiga abin da yake cikin ajandan mu. To dan haka ba mu sani ba in yana can ma, in ma da wane ne da menene. To
A'a, amma aka Honorable Nura, kar wani ce saboda wata dai bai zo ya yi muku bayani kan matsayin abubuwan da aka tattauna ba, ya bar abin a rufe. Shi yasa yanzu kuka yanke ƙauna cewar daman ba komai ma a cikin abin.
To ai kamar yadda na gaya
Amma idan da kamar in baka sare ba ne ko baku tsammanin wani abu ba tun farko, daman kwazo ko a zo a yi wannan tattaunawa har a ɗau hotuna a haska wa duniya.
To ai tattaunawa, ina daɗa mai da kai baya. Ba a kirawo ta a tattaunawa ta zo a tattauna a tafi jam'iyyar APC ba ko jam'iyyar
Amma tun da aka ce neman makoma za a yi kuma, ai kaga zai iya yiwa APC ita ce makoma ko ADC makomar.
Shi kadai ba.
To na fahimta tun farkon zuwa inda ya ce muku makomar da za a nema fa ta ficewa daga jam'iyya ce, da ba za ku yarda
Ai ba a tattauna Da ba za ma a zauna taron ba ai.
To.
Ai da daga nan ana bayyanawa ma taron zai tashi ai. Domin duk wanda ba shi da wannan ra'ayi da tun daga nan zai ce, a to salamu alaikum, salamu alaikum. Amma duk jawabin da aka yi, kamar yadda na gaya maka, shine na cewar an samu dan sosuwar zuciya, kowa ya san da ita kuma, kamar yadda na gaya maka. Ba wanda zai ce na nemi kaza ban samu ba ya ce a na ji daɗi, ko kuma ya ce maka a farin ciki yanzu nake yi. Kalmar da aka faɗa dole duk mai hankali ya yarda da ita. Eh, an dan samu sosuwar zuciya, amma ana ganin a yi tafiya tare idda za a iya samun wani abu wanda zai iya makwafe maka ɗan damuwa da kake da ita. To ko a cikin jam'iyyar NDC ko za a iya samun wannan, shine na baka misali.
To idan kuma an rasa ta a NDC din aka samu a APC, wataƙila ya zama yana ɗan jiran lokaci ne don ya tara ko ya muku bayani, bai kamata a ce wataƙila kun ƙara jinkirtawa ba?
Ai jam'iyyar APC, kamar yadda nake ce maka, shi kaɗai fa ya je declaration ba.
Yanzu in na fahimta yanzu in na fahimci Honorable Nura Lawan, ko da an samu wata makoma ba iya ta shi shi kaɗai ba, har da ku da ya ɗau hotunan ku da fuskokin naku.
Shi kaɗai ya tafi gurin
In aka ce nan gaba gashi makomar da ya samo ɗin, ba za ku je ku karɓa ba?
To ai dama ba mu san da ita ba ma, ba mu sa ta a cikin zuciyarmu ba, ba mu sa ta a ajandar
Shine na ce to sai kuma ya zo ya sanar da ku cewar gatan.
Ai Babu ma gaba da za a iya yin wannan din.
ba za ku karɓa ba? A'a, idan an yin fito ba za ku je ba, ba za ku karɓa ba?
To ta ina za mu je? Yana jam'iyyar APC.
Eh, ku ba za ku shiga APC ba?
Mu ko muna jam'iyyar NDC.
Eh, ku ba za ku shiga APC ba?
Ta ina?
A'a, ta inda ya bi.
A to ta inda ya bi, inda so ike a shiga ta jam'iyyar APC ko jam'iyyar ADC din ko kuma a tattauna a cikin jam'iyyar NDC, ai da ba haka zai to da al'amarin yadda ya to da shi ba.
Eh, da ya zai to da shi?
An rabu sati ɗaya za a dawo. A zo duk abin da aka yi a zo a daɗa tattaunawa. Wataƙila a nan ne in an daɗa tattaunawa za a iya faɗa kuma to stage kaza kuma za mu kuma hawa. Wataƙila wani a nan ya ga cewar ai tattaunawa ma da ake abu ne wanda wataƙila ni ba irin sa nake da ra'ayi ba. To ba ai duk wannan ba. Kamar yadda na gaya ma, kawai kamar an zo ne gurin abin nan daga zuwa da aka yi fatiya sala, aka yi fatiya, aka ce to ku tashi mu je zuwa anjima, mu je mu dawo, sai mu zo mu fara tattauna wannan akan abu kaza, amma za mu tattauna. To kuma kawai ana tashi sai wani je fara yin wannan abun, amma ya je gama.
To wannan ba a ma faɗi ma me za a tattauna a kai ba. Amma kawai sai muka ji jam'iyyar APC, jam'iyyar Na'am.
Amma dai amma dai Honorable Nura Lawan, idan na ƙara koma da kai baya, cewar kun kyautata masa zato a matsayinsa na babba, bai kamata a ce kun ci gaba da wata yin haƙuri da jin menene makomar da zai iya samar muku ba?
Na'am. Sosai da gaske. Sosai da Kana ji fa na gaya maka, ya ce jam'iyyar APC zai shiga, har ma ana shirin za a karɓe shi.
To wai in makomar a APC take fa, me ai?
To ai ba da mu aka tattauna ba.
Eh, to idan ya zo daga baya yanzu ya sanar da ku, tunda dai kun yadda kun kyautata masa zato farko.
Ka taɓa ganin cewar shikenan a ce maka an samu ciki kafin a yi aure?
Kamar ya kuma ciki kafin a yi aure?
Yi mana. A ce sai da ya shiga sannan jam'iyyar APC sa, kuma sannan zai dawo izo ya ce kuma mu tattauna, kuma ga wani abu da ya je ya samu ba tare da mu aka tattauna shi ba.
Eh, amma tun farko dama kun yadda kun kyautata masa zato, ai kun ce zai iya samu muku.
A a a a ba ce aka za a samu mana mafita ba.
To.
Mun kyautata masa zato, shi isa da ya ce zo kirawo min da Allah mutane kaza mu yi taro. Shi isa ba mu tambayi me yi taron, me za mu yi ba. Wannan shine kyautata zaton da muka yi. Domin watakila in na kirawo ka na ce, dan uwa na zo da Allah, ina so rana kaza da Allah za mu yi wata magana ni da kai, ba mamaki za ka iya tambaya ta kace wai magana me za mu yi kuwa? To amma idan da tunani na girmamawa, na mutuntawa, tunanin ba za a yi abin da ake so a yin watakila ya taɓa mutuncinka ko kuma ije wani abu ne da yake kai baka da ra'ayi a kansa ba, ba mamaki ba za ka yi wannan tambayar ba in kana ganin mutum da wannan kimar. To wannan abin da ya faru kenan. Shi yasa muna kallon sa mutum ne da ya kuka cewar a guri kaza ma an ci amanarsa. To haka ga ko ba za ka tsammani mutum ya ce an ci amana ta, shi kuma a lokacin da aka ci amanar tasa in an ci, shi kuma ya ci amana ba. Ai ba za ka taɓa yin wannan tunani ba, tunda ya yi kuka duniya ta ji cewa an ci amana ko an yaudare ni ko an wofantar da ni, duk wannan kalmomin sa ne. To haka ga ba zai yi wani abu da yake wanda yake zai saba wa tunani ko kuma wani abu da zai zo da babu natija, babu me ake cewa mutuntaka a cikinsa, babu wani tsari wanda yake tsari da harkar siyasa wadda aka santa ta natija ta mutuntaka zai karɓe ta ba. To wannan shine.
Saboda haka ko a gurin ku yanzu abin da Sanata Rufai Sani Hanga yayi cin amana ne a gurin ku?
Wannan ya wuce cin amana ma.
To.
Cin amana ce wawa kekiya wadda a cikin siyasa na gaya maka ma an daɗe ma ba a yi ta ba.
Ikon Allah. To idan nan gaba ya kirawo ku?
Babu batu wannan.
A'a, ya ce zai ba da haƙuri kan abubuwan da suka faru din.
To a jam'iyyar APC?
Kuma
Ai ya riga ya tafi jam'iyyar APC na ce
Duk da haka, to kuma ai ana kulle ƙofa a tattaunawar siyasa ne da neman To.
A'a, ba a kullewa. Amma ai kana abin da ya sa mu farko ma muka buɗe tattaunawa da shi, ai kamar yadda na gaya ma muna jam'iyyar NDC. Amma a matsayinsa yanzu wanda yake kujerar sanata, in ya ce da Allah wani Nura kira mu wane da wane da wane da wane, ko da ya je APC fa, a matsayina na sanata na Kano ta tsakiya, da Allah ina so mu yi wata tattaunawa, ai shi mai wakilci ne ko?
Haka.
Mu ko masu al'umma ne, kuma muna cikin al'umman nan, kuma al'ummar gaba ɗaya na Kano Central har yanzu ko mun ki ko kun so shi yake wakiltar mu a majalisar tarayya, a cikin majalisar dattijai ko? To kaga ai dole akan wannan zan iya zuwa. Amma a ce kuma sai da ka zo mun zo mun gina wani abu na tattaunawa mutuntaka wadda bata ɗauko salo na cewar a tafi wata jam'iyya ba, ko kuma ni in tafi in gaba, ai sannan in zo in kirawo ka ba, sannan kuma daga baya ka zo ka ce a zo bacin na tsallaka layi na tafi wata jam'iyya, ni kuma ina jam'iyya ta, kuma ya ce dawo mu tattauna ko wani wani abu, ko kuma ga wancan abin dama ga jan haƙuri kai, ko kuma ai na manta ne ban ko kuma baka gane ba ne, ai wannan babu wannan magana ma ai gaba ɗayanta.
Yawwa, to shine ai. To yanzu ka kulle ƙofar sulhu a tsakanin ku kenan.
A'a, dama ba rigima akai ba. Eh, ba ma ba rigima.
A duk wanda zaka fassara shi a matsayin ya ci amanar ka, ya mara kumbiya kumbiya, ya mara rufa rufa a harkar mu'amalar siyasa, ai daidai yake da rigimar ai.
Eh, to ai a cikin rayuwa yayi. To kuma a cikin rayuwa shi ma in Allah da zai ga yadda za a rama a cikin rayuwa ko?
To au fata kuke masa shi ma yanzu nan gaba a ci amanar tasa?
A'a, ai dama ya taba cewa an ci. Ko ba haka ba?
Eh.
To ai shine
Ni taba cewa an cin nan da kake ta cewa ya ce, kana ƙara haska duniya cewar ko Kuma lokacin da ya ba da bayanan abubuwan da suka fara.
To ai bana nan ni akai bana nan. Shi kuma Allah ta'ala ya ce kar kai shaida zir. Sai kana da shaida, kana da hujja za ka
Yanzu idan yanzu Honorable Nura Lawan, mu sa mu ɗauka kai ne a kujerar sanatan Kano ta tsakiya.
Na'am.
Sai ka shigo tsarin Kwankwasiya.
Na'am.
Kuma Madugu ya zo ya karɓe tikitin kujerar ka ya bawa wani.
Na'am.
Ba tare da an nemi sahalewar ka, ba tare da an tattauna da kai ba.
Na'am.
Kawai sai dai ka ji labari, kuma sannan kai a ƙare rabon takara gaba ɗaya babu inda aka baka.
Na'am.
Kaga ka ɗaukan ka kasa a kujerar ko kuma matsayin sanata Hanga.
Na'am.
Ba za ka auna cewar eh lallai akwai wani abu na an ci amanar ka ba?
To ni barin mai da kai baya. Dan uwan baka wani tarihi watakila wanda kai baka san shi ba.
To.
A 2011 ina kan kujerar majalisar dokoki ta jihar Kano a jam'iyyar ANPP. Kuma alhamdulillah ina cikin 'yan majalisu wanda su ne suka fara haɓaka tafiya da takara ta Malam Salihu Sagir Takari a wannan shekara ta 2011. Ni da kan kaina na ce ba zan yi takara ba, kowa ya shaida. Ni shugabanci gaba ɗaya na ƙaramar hukumar wanda aka yi a 2010 ni ne na yi shi kaso 85. Da wanda za su yi zaɓe da wanda za su riko jam'iyya, amma haka na ce ba zan yi takara ba, na ajiye wani shi ya takaras. To da haka ni batun ma a cewa an karɓa ma an ce a ba za ka yi ba, ni da kaina ma ba wani ne ya ce ba, ban da wani ƙalubale. Wani ma wanda ya zo na taimake shi ma, wanda ya samu takarar majalisar tarayya a lokacin, ni na taimake shi, na sa yan Abdulmanan Garba ɗan tata. Ni na sa delegate suka zaɓe shi har ya zama ɗan takara a wannan lokacin, da wanda na tsaye takarar majalisar jiha. Sannan na biyu, yanzu ina gaya maka, ni ne ma wanda
Amma me ya faru to? Kana da ɗan takarar ka kuma ka sawa 'yan delegate ɗin su zaɓo ni.
A majalisar tarayya ke, ni a majalisar jiha na tsaye da ɗan takara. A majalisar tarayya ni ban tsaya takarar ta ba, wanda kuma yake tare a lokacin muke tare da shi, Alhassan Uba Idris, shi ma ya ce ba zai takara ba saboda na ce ba zan ba. To shi isa wancan da ya nemi taimako na sa na mutanen mu suka taimake shi kuwa Allah ta'ala ya bashi takara. Sannan a wannan karan kuma ina gaya maka, ni aka zo aka sama aka fara cewa da Allah da Annabi ga kaza ga kaza, da Allah in taimaka in janye domin shi ABM ya samu takara, kuma ne ƙoƙarin da Allah in akwai wanda zan tuntuɓa in tuntuɓa.
Awo Biyan ka aka yi sannan ka janye ɗin?
Kuma na baka labari. Aka biya ni me?
Eh, gashi ka ce an ce ma ga kaza ga kaza, da Allah ka janye.
Eh, ga hujjoji kaza da kaza.
Au, Awo to Na zata ai kaza da kaza din wani ɗan abu ne ya
Ai ba shi ma da kuɗin da zai bani. Ai wanda yake ai ita Kwankwasiya ka san gabaki ɗaya ma babu kuɗin da zai ma bayan tukunna ma shi wanda yake wannan ɗin. Ni a matsayina na Nura Lawan, kamar yadda na gaya maka, sanata ma ni yanzu ba zai iya saya ta wanda yake kan kujera. Ai ga na gaya maka, bare wanda zai zo ya takarar majalisar tarayya a ƙaramin kuma dala wanda kafin ya yi ta na yi.
Shi yasa kake cewa ko da Sanata Hanga ya samu wata makomar ma yanzu a kai kasuwa.
A'a, ni ban ce masa wannan kalmar ta kai kasuwa, ban ce masa ba, amma dai ba ma ciki. Shikenan abin da zan ce masa.
Eh, in ya ce ka zo kuma ba za ka zo ba.
A'a, to ai dama bai ma kirawo nin ba a wannan ratsin ba. Kamar yadda na gaya maka. A da dai lokacin da yake buƙatar a haskaka shi.
To ai a rayuwa a rayuwa musamman ta siyasa, honorable, sai ake fassara cewar wanda yake janyo ka a jikin lokacin da ya samu makomar da za ku zo ku sharo mu tare, ai ya fi muhimmanci da amfani fiye da wanda sai a lokacin buƙata yake neman ka ba tare da an samu makoma ba.
Yana da jama'a, yana da al'umma. To ai ta girmamawa siyasa shine lokacin da duk nake so na gina wani abu, in ce maka zo mu gina tare, kuma duk wani inci da za a tattaka har a kai ga gina abin ya zama da ni da kai din muke. To wannan shine cikakken gina girmama a cikin siyasa. Amma idan ni ina kallo kamar shine abin da nake gaya maka, mu tare da al'ummar mu muke yi, babu wani hukunci da muke yi ba tare da al'ummar mu ba, da su muke tattaunawa, wani ya kawo shawara kaza, wani ya kawo kaza. Da a cikin idan muka tsaro da Sanata Rufai Hanga, da ya bari an yi wannan idda muka tsaro kamar yadda ya kira a zo a tattauna, ba mamaki shi kansa wadda Allah ya alfarmar wani daga cikinmu ya kawo wani abu da yake na solution a cikin jam'iyyar NDC kuma ya gamsu da shi cewar solution ɗin ne a tsaya yi. Wannan shine abin da zan gaya
Wato har yanzu ku kuna ganin cewar zama a cikin jam'iyyar NDC din akwai makoma duk da ba ku samu takara ba.
Ah, to ai kamar yadda na gaya maka, ita a siyasa ai in baka samu A ba, in ka samu B, kamar yadda na sabo maka a baya, sai ka gode Allah. B ma ba samu akwai C.
To a cikin plan ɗinka To a cikin plan ɗinka na A B C ɗin yanzu wanne Honorable Nura Lawan ya samu?
A'a, ai wannan kuma abu ne wanda ba mu zo kansa ba, kuma ba shi na zo tattaunawa ba. Da haka dai muna cikin jam'iyyar NDC da ni da ragowar mutanen da muke tafi a cikin wannan abu wanda Sanata Rufai Hanga ya haska fuskan mu, ya je gurin Malam Ahmad Bola Tinubu, ya je gurin Malam Abba Kabiru Yusuf da sauran wanda ya je gurin su. To muna shaida musu cewar mu dai muna nan a yadda muke. Idan wani abu ma ya je da fuskokin mu da matsayan mu da Allah ya mana da kiman mu da darajar mu, to ba ma cikin abin da ya je.
Kada wani ya bada fassara cewar ko wata wani tayi aka yi muku mai gwabi kuka kware masa baya yanzu.
Wani irin tayi? Kamar wanne?
A to Siyasa ai ta gaji haka ai.
Eh, to ai shine kamar wanne kuma a ina?
A to kuma tunda dai siyasa ce, ana ganin ai mai rai baya rasa motsi ko?
To watakila in akwai motsin sai ka ji shi nan gaba.
To a gurguje, lokacin ya kusa karewa. Idan yau Sanata Rufai Sani Hanga ya ce ku yi haƙuri, ko da ba tare da ku zo ku biyo shin a tafi ba, amma dai wannan abin da ya faru tabbas ya san yayi muku rashin kyautawa, ku yi haƙuri. Yaya matsayin wannan haƙurin zaka kalle shi?
Ah, to in ya kawo kamar yadda na faɗa, shi dama Allah ta'ala ai ya ce duk wanda aka yi wa laifi In ya nuna yanayinsa na damuwa na an masa laifi, shine aka ce dama shi haƙuri ma shine a mataki na farko. In an ce ya haƙuri, kai haƙuri.
Haka.
Shi kuma wanda ya yi al'amarin laifi ko wanda ya yi zunubi, sai aka ce shi kuma sharɗin tuba shine yin nadama.
Haka.
In kai nadama kuma sai ka kaucewa abin da ka taɓa aikatawa. To idan ya nadama abin da ya yi na cewar a matsayinsa na wanda ake kallo dattijo, wanda yake kujerar dattijai, cewar ya yi nadama abin da ya yi, sai mu ce masa shikenan, Allah ta'ala ya yafe mana, sauka lafiya jam'iyyar APC da ka tafi.
Haka.
Eh, shikenan.
Eh, ba za ku ji cewa ya kyautu in ya ce ga akushin kuma da na samu, ku zo mu ci tare?
A'a, wannan akushi ma ai ba inda zai bayyana akushin, watakila wanda yake kusa da su ma sai ya bayyana musu akushin. Ba mu sani ba su ko ya bayyana musu akushin su wanda suke, tunda dama watakila tare suke taba ci din a da
Honorable Nura Lawan, menene muhimmin sako wata wanda ban tambaye ka ba da kake son al'ummar Kano su sani?
To, kamar yadda ka sani, ita kullun siyasa abinda na yadda da shi shine wannan fage na siyasa gaba ɗaya ana shigar sa ne domin al'umma.
Haka.
Kuma duk abin da zai je iso, ni abin da na yadda da shi, abin da kuma na taso da tarbiyya daga gurin iyayena, dukkanin abin da zaka zo ko ka same shi bai baka kwanciyar hankali ba, ko kuma mutuncinka bai tsira ba, ko kuma kimarka da darajarka da mutane suke gani da biyin da suke yi maka a matsayin sun yadda da kai ya zai taɓo, to ina kallon kowane ɗan siyasa ne ya kamata ya kauce mashi. Ya kamata ya zama biyan buƙata ta kan kai ba ita ce za ta dinga zuwa daga farko ba, ba kuma ita ce abin da ya kamata a dinga lura da ita ba. Yaya mutunci na zai tsira? Wannan harkar gaba ɗaya bautata al'umma ne. Ni na faɗa cewar duk idda ka kai da cewa wane ya shiga harkar siyasa, musamman wanda yake yin takara, ya yi takara ya kai ga samun kujera, ka tunanin cewar a'a, ai ya samu wani abu kuma a ciki da ai baya sa riga mai kyau ko baya sa riga shadda ko baya wane ne. Na yadda ya bi matakai ne wanda suke masu wahala a cikin rayuwa. To amma yadda zai kuma gudanar da al'amarin da Allah ya bashin har mutane su gamsu da wancan abin da duniya ta gamsu, dan siyasa da ya sani ya sani ya sha wahala da gaske, amma shi kuma bai kamata ya kalli wannan cewar a yau ai na taka matsayi ne da dan na yi sha wahala, ai sai da na ba da kaza gurin campaign, ai sai da ne kaza, ai sai da ne kaza, dan haka zan wofantar da al'umma, ni ma kuma in je in lissafi na, in tabbatar da lissafi na, na ci riba, ban fada cikin abin da ne ba. Wannan ba shine siyasa ba. Su kuma al'umma ina da kira da cewar duk abin da za a yi, ka sani cewar ita siyasa gaba ɗaya, addini gaba ɗaya yana cikinta, kuma siyasa tana cikin addini, babu yadda za ka yi ka raba da wayannan. Da haka duk abin da za ka yi, kai abin da zai zama cewar zai baka nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma abu ne da zai zo a gobe za ka iya accounting ɗinsa ko a nan duniya ko a gaban Allah ta'ala in ka yi shi a cikin abin da za ka yi a cikin harkar siyasa. Wannan shine shawara ta ga mu wanda muke neman irin matsayi na mutane da kuma su mutane wanda suke a cikin
To an fara yaƙin neman zaɓe, game da zaɓen 2027 fa menene kiranka?
2027 ga ta tana zuwa, kuma abin da zan daɗa kira ga 'yan ƙasa, mun ga irin yadda muka taho, kuma mun ga irin yadda muka tsinci kanmu. Abin da kawai zan ce shine kowa ya shiga taitayinsa, kuma kowa ya san abin da yake shine abin da zai kawo masa kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zaɓe da za a yi nan gaba, wanda za a daɗa shiga shekara 4. Idan na zaɓi in ji daɗi a rana ɗaya, ranar da ake dangwala ƙuri'a, na zaɓi in farin ciki a ranar, na zaɓi in ci mutunci, na yi abin da na ga dama, in ce ai ƙuri'a ta ce, ra'ayina ne. To a cikin shekara 4 kuma abin da zai zo maka ba za ka iya tare shi ba, na daɗi ko na rashin daɗi, kuma kai ka jawo kanka. Don haka kowa ya kiyaye, kowa ya ƙoƙari ya zaɓi abin da yake shine zai kawo wa wannan yanki namu da addininmu da al'ummarmu ci gaba, kuma abu ne da zai zamto cewar abin da yake fili wanda kowa in kai shi zai san cewar kaya abin da yake na natija. Ai ƙoƙari a zaɓi yan takarkaru nagartattu wanda cikin yadda Allah ake musu kyakkyawan zato, kuma za su ba da abin da ake a tunani.
Kamar Atiku da Amaechi?
Ai Amaechi da Atiku a cikin jam'iyyar NDC suke ko?
A ADC suke.
Ok, na zaci ai su ne suke a cikin jam'iyyar NDC.
Auto madugun naka da yake takarar mataimaki.
Jama'a, muna fata cewar insha Allahu Allah ta'ala zai kawo mana kyakkyawan canji a ƙarƙashin 'yan takarkarmu da suke cikin jam'iyyar NDC daga sama har ƙasa.
Kuna fatan a zaɓi Peter Obi?
Muna fatan insha Allahu dai 'yan takarkarmu da suke cikin jam'iyyar NDC gabaki ɗayansu, musamman waɗanda suke a nan jihar Kano, Allah ta'ala zai ba su nasara, kuma Allah zai taimake mu, zai kawo mana alkhairi mai girma.
Cikin tsarin da insha Allah za a shiga 2027.
Ta Allah ya tabbatar mana da abin da ya faru.
Insha Allah.
Masha Allah. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Honorable Nura Lawan Dala, tsohon ɗan majalisar jiha ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na Dalan a jam'iyyar PDP zaɓen 2023, kuma wanda ya nemi takarar majalisar tarayya hallau a jam'iyyar NDC Kwankwasiya a baya-baya kuma bai samu ba. Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Nura Lawan, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.